Rana Ɗaya, Episode na 1, Episode 1. Tana fitowa daga ɗakin ta so marera kuka mai ban tausayi. Ta jingina da bango tana kallon ɗakin da mahaifinta ke kwance a ciki. Kafaɗarta ta ji an dafa tare da kiran sunanta. Ummu Salma, ki yi haƙuri, Allah zai ba mu mafita. Ko ba ta ɗago ba ta san Yaya Hadiza ce. Cikin kuka ta ce, Yaya Hadiza, abun nan da baƙin ciki, ₦10,000 ta sa za mu koma da baba gida a haka? Yaya Hadiza ta kama hannunta, zo mu je kafin yaya ya fito mu ga yaya za a yi. A haraba asibitin suka tsaya can inda ba kai kawon mutane sai motoci da ke aje a gurin. Suka jingina da wata mota ba tare da sun damu da zafin da jikin motar ya yi raɗau ba. Yaya Hadiza ta ce, Salma, yanzu ke nawa ne a gurinki? Ta ce, jarin awarata gaba ɗaya ₦1,700, kuma kin ga dai kullum in na za a samu 700 600. Da shi fa muke cin abinci, in kuma an kwashe an bada ina za mu samu na cin abinci har ma a kawo asibiti. Yaya Hadiza ta numfasa sannan ta girgiza kai. Taɓa wannan jarin ba zai yiwu ba, sai dai bari yaya Awalin ya fito mu ji, kin san shi aikin shi na gidan biredi sai ƙarshen wata suke bashi albashi, in dai ba Allah ne ya kawo mishi ɗan gyaran wuta ya yi ba. Salma ta ce, to yaya Hadiza, ke babu wani ƙoƙarin da zaki? Ta ce, Salma, me ya rage min yanzu sai fa gadon da muke kwana a kai, shi ma baban Amira kin san dai ba wani ƙarfi gare shi ba, sai ya fita ya nemo sannan za mu ɗora. Ana haka Salma ta hango yaya Awwalu yana ta waige-waige alamar yana neman su. Ta ce, ga yaya can, na san tabbas mu yake nema. Yaya Hadiza ta ce, yaya Awwal, ta kwala mishi kira. Ya kalli inda suke sannan ya nufo su. Suka ci gaba da tattauna yadda za su samu kuɗi. Sai dai kusan mintuna 30 ba su cimma matsaya ba, zancen dai ɗaya ne na kuɗi kuma ba su da shi. Daga cikin mota suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Salma ta zabura da sauri ta matsa gefe sannan ta ce, Yaya Hadiza matsa, ashe da mutum. Ya fito daga cikin motar sanye da shadda mai ruwan ƙasa, kan shi babu hula, kyakkyawa ne wankan tarwaɗa, fuskar shi babu annuri samsam. Hakan ya sa gaban Salma faɗuwa. Ta ce, Alhaji dan Allah ka yi haƙuri, ba mu san da mutum ba. Ya kalli sashen cikin asibitin sannan ya so malatsa wayar da ke riƙe a hannunsa. Suna dai kallon shi, ya kara ta a kunne ya soma magana. Hello, haba abokina, ka fito mana ko in je in dawo ne tukuna. Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, to babu matsala, bari in dawo minti 15. Sai lokacin ya kalli Salma wadda idanunta suka kasa daina kallon shi, ya ce, nawa kuke nema don ci gaba da kula da mahaifinku? Salma ta zaro ido tana iniya, kuɗin da muke so? Samu natsuwa mana yarinya, kin ga sauke numfashi tukuna, ya faɗa a hankali. Ya kalli yaya Awal, nawa kuke buƙata a yanzu? Har suna haɗa baki shi da yaya Hadiza gurin cewa 10,000 ne dai yanzu. Ya ce, to cikin kuwa zai bi ne a amso, don in na fita sai na kai mintuna 15 kafin in dawo cikin asibitin nan in ɗauki abokina. Yaya Awal ya ce, to bari in bi ka, mun gode sosai Alhaji, Allah ya saka maka da alheri. Hadiza da Salma ma suka yi godiya, ya ce kar ku damu, ku gode wa Allah. Nafisa ta kalli mahaifiyarta wadda take zaune bakin gadonta tana shafa mai ta ce, Mama, har yanzu ina shakkar yiwuwar aurena da yaya Shatima. Wata dubi Nafisa sannan ta yi ɗan murmushi. Yau ita ce rana ta uku da kika tambaye ni, ko in ce da kika faɗa min cewa kina shakka yiwuwar aurenku, amma kin kasa faɗa min dalilin ki na faɗin haka. Nafisa ta ɗan kalli saman silin ɗin ɗakin uwar kamar wadda take son tuna abin da za ta faɗa. Uwar ta gama shafa mai sannan ta miƙe ta nufi gurin durowa tana duba kayan da za ta saka.
Nafisa ta ce, "Mama, na yi la'akari ne da yadda ya ƙi ya zo gurina ko ya kira ni a waya. Tun saƙon da ya turo min cewa ina jin zan iya auren shi, na ba shi amsa da cewa zan iya, shi ke nan fa." Uwar ta aje kayan da za ta sa a kan gadon, sannan ta zo ta zauna kusa da 'yar, ta kai hannu ta dafa 'yar. "Nafisa, zan baki shawara, kar ki sake ki saka wannan a zuciyarki. Aurenki da Shatima kin san babu abin da zai hana shi faruwa sai in ɗayanku ya mutu. Kar ki manta babanki da baban shi uwa ɗaya uba ɗaya, kuma su ne suka yanke su haɗa ku aure ba tare da neman izinin ku ba. Fata na dai ki zama 'yar zamani mai kula da abin da zai ja hankalin mijinki. Abin da za ki lura shine Shatima matashi ne, ɗan zamani, mai ilimi, mai kuɗi, mai kyau. Mata da yawa irin shi suke nema, sai kin dage kin zama jaruma sannan ne za ki zama 'yan lele ki ɗauke hankalin shi daga kan kowace mace." Nafisa ta yi murmushi, "Ni dama matsala ta guda ɗaya ce, ya zo mu fahimci juna." Maman ta ce, "Kin san kowane namiji yana da irin nashi ra'ayin da kuma irin nashi salon, ƙila shi nashi kenan irin wannan salon." Nafisa ta ce, "Amma mama, kina ganin ba laifi ba ne in na yi masa saƙon gaisuwar juma'a, ban yi laifi ba?" Ta ce, "Babu laifi, amma yana da kyau mace ta zama mai kama ajinta a gurin namiji. Ba kowane namiji ba ne yake son a dame shi, ha kuma ba kowane namiji ba ne yake son mace mara aji. Shi ma ya ja aji bare ki mace, amma dai ki masa saƙon sau ɗaya a juma'an nan mai zuwa mu gani, daga yadda ya ɗauki abun za mu iya fahimtar wani abu." Nafisa ta ce, "To shi kenan mama, na gode da samun uwa irinki, ina alfahari da samun ki matsayin mahaifiya. Na san duk duniya babu wanda ya kai ni dacen uwa ta gari mai ɗora 'ya'yanta a kan turbar daidai. Bari in je in ci abinci, har na ji yunwa. Da ɗazu na kasa cin komai, ko in ce cikin kwanakin nan na kasa cin komai." Wata ce, "Je ki ci, kar ki damu kanki ko kaɗan." To, Manir ya kalli wayar da ke jone a jikin cajin motar, sannan ya kalli mai jan motar. "Abokina, wayarka tana ruri fa." Mai wayar ya kai hannu ya ɗago wayar, sannan ya kalli fuskar wayar, da sauri ya ɗaga wayar. Ta ce, "Hello, manyan ƙasar Najeriya." Ya ce, "Amna, ba dai kin shigo Najeriya ba?" Ta ce, "Baka kalli nan ba ɗin ba kenan?" Ya ce, "Shi yasa ai na tambaye ki saukar yaushe?" Ta ce, "Saukar kwana 4 da suka gabata." Ya ce, "Amma shi ne sai kike kira na?" Ta ce, "Haka ma za ka ce, har ma kana da bakin magana tun da ka baro Dubai so ɗaya rak ka kira ni." "Eh, kin fi ni gaskiya Amna, amma ina da dalilin haka. Cikin satin da na dawo Najeriya aka sace min wayoyina da laptop ɗita, sai da na rasa lambar kowa sai wanda ya kira ni. Banda haka ma littafin da nake ajiye abubuwa na na rasa inda na saka, ki kuma kin ƙi kira na bare in samu lambaki." Ta ce, "To yanzu dai yaushe za ka zo?" Ya ce, "Banda wannan satin, satin da za mu shiga." Ta ɗan yi shiru, can ta ce, "Ko dai ka canza ni ne a zuciyarka?" Ya ce, "Matsayinki yana nan daram, me yasa kika tambaye ni?" Ta ce, "Yadda na ga kamar baka yi ɗokin ganina ba. Inda kin san tarin ayyukan da suke gabana da baki faɗa haka ba. Zan tsallake da dama ne fa in zo in ganki. Kin san sabon ma'aikaci, ofishin da na samu cike yake da tarin ayyuka. Na gamsu don tun da muke tare baka taɓa faɗa min ƙarya ba." Ta faɗa cikin kwantar da murya. "Na gode da lambar yabon da na samu a gurinki. In na samu lokaci za mu yi waya." Ta ce, "Sai na ji ka." Ya miƙa ma Munir wayar tare da faɗin, "Mai damun ita a caji." Daidai ya karya kwana. Munir ya amsa tare da faɗin, "Abokina, wai me yake shirin faruwa ne?" Ya ɗago ya kalli Munir sannan ya murmushi, "Wallahi ni ma ban sani ba abokina, amma tabbas ina ji a jikina babban al'amari zai faru, kuma zai faru ɗin. Na yi wani mafarki kwanakin baya kuma na ji a jikina mafarkin alheri ne."
Munir ya ce, Allah ya tabbatar mana da dukkan alheri. Ya ce, amin. Ƙofar gidansu Munir ya sauke shi, sannan ya nufi gidansu. Dan farerin gida ne mai girman gaske wanda da gani ka san masu gidan da kumbar susa. Ya nufi ɓaran su, ya aje motar, ya kwashi wayoyin shi, ya nufi cikin ɗirkeken falon. Tana zaune akan kujera, Badi'a tana shafa mata man zafi a ƙafa. Ya zauna kan dardumar da ke gabanta tare da faɗin, sanda hutawa hajiya. Sai Badi'a ta tashi da sauri tare da faɗin, sanda zuwa yaya. Ya ce, sannu Badi'a. Hajiya ta ce, sannu Shatima, har ka dawo? Ya ce, na dawo hajiya, akwai aikin da zan yi a gida ne. Ta ce, to cikin laptop ɗin taka za ka yi kenan? Ya ce, eh. Hajiya ta ce, to bari in sa a kawo maka abinci ɗaki, gashi kuwa abin da kake son aka yi. Burabusko kenan? Ta ce, i, kuma akwai farfesun ƙafarsa, su zubo maka ko? Ya ce, to hajiya, bari in shiga ciki. Ta ce, Badi'a. Da sauri ta iso ta ce, gani hajiya. Ta ce, kira min uwa a kicin. Shatima ya nufi sama inda ɗakin shi yake. Wata iso falon cikin girmamawa ta ce, gani hajiya. Ta ce, a shirya ma Shatima abinci. Ta ce, to hajiya, kunun zaƙi za a zuba mishi ko zoɓo? Ta ce, kin san shi fa in ba ni na haɗa da kaina ba, ba zai sha ba. Ku kai masa ruwa mai sanyi da lemon kwali kawai. Ya yi nisa cikin aikinsa, ba da ta ƙwanƙwasa ƙofa, ya ce, shigo. Ta shigo da sallama, ya amsa, ta aje ta fita. Ya kalli abincin. Tabbas yana son ci, amma yanzu aikin nan ne a gaban shi. A fili ya ce, ina ma na yi aure, da sai ake bani a baki ina aikina. Lokacin da ya je masallaci ana raka'ar ƙarshe, don haka ya jone da su. Abin da ke ran shi shine in ya idar ya kai gaisuwa ga kakashi, mahaifiyar baban shi. Kusan kullum sai ya samu saƙon ƙorafinta daga bakin mahaifin shi, tunda shi kullum yake zuwa kai gaisuwa ga tsohuwar tasa. Dab da kwanar da za ta kai shi gidan kakar, ya ɗaga ido ya kalli gidansu Aliya. Duk da ya san tarihi ya shafe babin Aliya kuma ba zai sake ganin ta ba, yana da kyau ya kalli gidansu don ƙauna. A fili ya ce, alherin Allah ya kai miki a duk inda kike Aliya. A cikin gidan kaka tana faɗin ta yi fushi, a ce tun da ya dawo ba ta samu arzikin ya zo ya duba ta ba, ko so ɗaya ta ma gan shi ta ji daɗi, sai dai ya kira waya ya ce a bata. Ya ce, yau gani na zo kaka, ki yi haƙuri, yanayin aiki ne kaka, ina dawowa gwamnati ta bani aikin nan, na samu aiki jingim a cikin wannan ofis, so nake in ƙarƙare da komai in kuma fahimci komai. Ta ce, to shi kenan, ka wanke kanka, har ina cewa ko har yanzu baƙin cikin Aliyar da baka samu ba ne. Ya ce, kaka, ni fa na jima da sama zuciya ta haƙuri, ba kin zuga su ba sun ce in auri Nafisa ba? Ta ce, in jiwa kenan? Ni ban ma san lokacin da suka shirya abinsu ba, ni dai sun faɗa min kuma na sa albarka. Nafisa tana da hankali kuma tana da ilimi. Ya ce, kaka, sai dai fa ina zaton zan auri mata biyu ne rana ɗaya. Ya kike ganin yiwuwar hakan? Ban taɓa yin shawara da kowa ba sai ki yanzu. Ta ce, Shatima, in kana buƙatar sama da haka addini ya baka dama. Ni ko iyayenka ba mu da ikon da za mu ja da haka. To, da Aliyar za ka fara kenan? Ya ce, wace Aliyar kuma? Na sani yanzu ta yi ‘ya'ya sun kai guda biyu ai. Kaka ta ce, to ai ba ta yi auren ba. Tsaye Shatima ya miƙe tare da maimaita kalmar ba ta yi auren ba. Kaka ta ce, ni kar ka faɗo min, tana nan gidan da suka ce ba za ta jira ka ba. Ya ce, kaka, cire batun wasa. Ta ce, shi kenan kowane lokaci ne ake yin wasa, zancen gaskiyar kenan. Amma zauna ka natsu sai Maryam ta je gidan ta kira maka ita. Ya ce, ni fa in kin banni tuni Aliya ta yi aure. Ta ce, tana nan, takan zo gaishe ni a kwanakin baya. Daga nan ta ɗaga murya, Maryama, zo nan. Ta zo ta tsuguna ta gaida Shatima. Kaka ta ce, je ki kawo masa abinci da ruwa. Ta kalli Shatima wanda ya nisa cikin tunani ta ce, Sai dai fa tuwo muka yi. Ya ce, "Eh, me kika ce?" Ta ce, "Abinci na ce." Ya ce, "Ba zan ci ba kaka, ban daɗe da cin abinci ba, ki aike ta ta kira mun ita don in shaida kaka." Ta ce, "To goga na Aliya duk ka birkice. Maryama, je gidan Alhaji Garba ki ce ina kiran Aliya." Ta ce, "Wannan mai aikin asibitin?" Kaka ta ce, "Ita." Sai bi Maryama da kallo kamar ita ce Aliyar, sannan ya mai da kallon shi kan kaka. "Na ji kuma kin ce mai aikin asibiti." Ta ce, "Eh, ai bayan tafiyar ka makarantar koyon aikin jinya ta shiga, ta gama, yanzu tana aikinta." Ya miƙe ya nufi windo yana leƙe tare da faɗin, "Na ji kamar motsi ne." Kaka ta ce, "Ikon Allah, sai kallo. To kuma in ka faye zumuɗi Nafisa jika ta ce, sai in saka takalmin ƙarfe in murza ƙasa in ce ita kaɗai za ka aura." Ya ce, "Kaka, ai in har ta tabbata Aliya ta ce, to akwai yiwuwar zan yi mata uku rana ɗaya." Kaka ta sa dariya sannan ta ce, "Ashe za ka kafa tarihi a garin nan." Sallama Maryama suka ji, bai amsa sallama ba amma ya ce, "Ina take?" Ta ce, "Tana sallah, mamansu ta ce in ta ida za ta zo." Ya sake kallon kaka ya ce, "In ko Aliya ce ban san ma wani irin albishir zan yi miki ba a duniya, kai da na baki kujeran Maka, sai dai babu ƙafar zuwa." Ta ce, "In kayi niyya aiko zuwa na na ƙarshe kan kujerar turi na yi aiki na, babanka ya biya askarawa suka yi ta ɗawainiya da ni." Shatima ya murmushi, "Ni dai ki bar batun Maka, zan dai so miki kaji a miki farfesu mai laushi ki sha kayanki." Ta ce, "Aikin banza, don kaji kullum babanka sai ya kawo mun." Ya ce, "To kan shanu fa?" Sallama da suka jiyo ce ta hana kakan maganar, sai amsa sallama ta yi, shi ko kasa magana ya yi, ya lumshi ido yana tunanin yadda zai ga Aliyar shi. Ta yi sallama a ƙofar falon, nan ma kaka ta amsa, kanshi yana ƙasa ta isa can gefen wata kujera ta zauna, sannan ta gaida kaka tare da cewa, "An ce kina nema na, Allah ya sa lafiya." Kaka ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ga mai neman kenan."